Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau, kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyo na, nake cewa duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san wayannan settings ɗin guda biyu. Wayannan settings ɗin guda biyu, wasu daga cikin ku za su san su, wasu kuma ba za su sani ba. To amma shi harkar ilimi, kamar yadda nake faɗa kullum, duk lokacin da kai sabon abu wani shi, duk lokacin da kai abu wani shi a lokacin sabo yake zuwan masa, bai taba gani ba. To mu shiga cikin shirin nan nuna muku wayannan settings ɗin da ya kamata duk mai amfani da wayar Android ya san su.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wasu settings waɗanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san su. To wannan settings ɗin wanda za mu fara da shi yanzu, bari nuna muku misali. Yanzu idan ka jawo saman nan gurin haka, zaka dinka gani kana chatting. Wani lokacin zaka ga ko wayarka a password take, zaka dinka ganin chatting ɗinka yana fitowa ta sama. Ma'ana ta nan gurin zaka dinka ganin wasu sirrikan ka. Yanzu kamar wannan za a ce ma wane ya maka comment. Wani lokacin kuma kun gani har comment ɗin ma da saƙon da aka turo maka wani zai iya karantawa zai gani, da irin su dai ga su nan kala kala. Yanzu kun ga kamar wannan Facebook an mun magana ya fito ta sama an gani. Wani lokacin ko wayarka a kulle take zaka ga sakunan suna ta fitowa haka. Kun ga ba sirri kenan. To ya zama a ce mutum yana da sirri akan wayarsa na chatting, saboda kamar yadda na faɗa, wasu idan sun kulle wayarsu, amma still idan aka ɗauki wayar tasu ko da a kulle take, za a ga sakuna suna shishigowa. Kun gani kamar yadda kuke ganin su haka. To settings na farko shine zaka iya rufe wayannan abubuwan, wayannan chatting din, notification din da suke fito maka na sama. Yanzu kamar na Facebook din, idan kana so ka batar da shi ko da a ce wayarka a kulle take, ya daina nunawa, saboda wani idan ya ɗauka zai iya ganin me kake yi a ciki ba tare da ya shiga cikin wayarka ba. To za mu kukkulle wayannan abubuwan. Mutane sun saba amfani yanzu kamar Facebook Messenger, su WhatsApp da sauransu, da su Facebook duka zaka ga mutane suna amfani da su wajen mu'amala, wajen sada zumunta. To sakunan su yawanci aka fi karewa wajen kada wani ya gani ta sama. To ya za mu kare chatting din mai daina fitowa ta saman labulan nan kamar hakan nan, mu daina gani, mutane su daina ganin mana chatting din mu ko da ya shigo, saboda wasu za su iya ganin sirrin mu? Ya za a yi kwata kwata ko da wayar mu a kulle take, wannan chatting din ba zai dinka shigowa ta saman notification ba? To ya za mu? Sai mu zo mu shiga cikin settings. Yanzu bari mu zo sai mu shiga cikin settings. So muke mu dakatar da wannan abin, sai mu shiga cikin settings kamar yadda kuke gani. Muna shiga cikin settings, sai ka yi haka, sai ka nemo shiga cikin wannan apps ɗin. A wata wayar zaka ga an sa apps and notifications, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna, sai ka nemo wani application ne baka so sakunan nan nasa su dinka fito maka ta sama, sai ka danna akan apps ɗin nan haka. Kana danna, yanzu kamar yadda na faɗa, Facebook da su WhatsApp da su Twitter akwai mutanen da suke mu'amala da su sosai, suna da sirrika da yawa a cikin su. To kusan su za mu yi amfani da su wajen mu dakatar da sakunan su daina shigowa ta saman nan idan sako ya shigo. Ko da wayarka a kulle yake, wani lokacin kamar yadda na faɗa zaka ga sakunan suna ta fitowa ana gani, kaga kenan baka da sirri. To yanzu bari mu dakatar da, misali muna so mu dakatar da Facebook ɗin mai daina fito mana da sakunan nan ta sama, sai ka zo ka nemo Facebook ɗinka, application ɗin Facebook ɗin zaka nemo kamar yadda kuke gani. Yawwa, ga Facebook na haka, sai mu danna akai. Muna dannawa akai, ga guri nan da aka rubuta notifications, sai mu danna akan notifications. Muna danna akan notifications, kun gani ni na kashe nawa dama. To amma me ina so zan kashe, zan za ku idan kuka shiga za ku gan shi haka a kunne. To idan kuka gan shi a kunne, duk saƙon da aka turo maka da comment, kun gani ga su nan ake faɗa da irin abubuwan da za su dinga shigo maka, su friend request da sauransu. Idan baka so mutane su dinga ganin wayannan sakunan naka na idan kayi haka, sakuna a dinga ganin su a nan gurin akan nan labulen nan, to sai ka zo sai ka to idan baka son sakunan nan su dinga shigo maka, sai ka zo me, sai ka shigo. Kana shigowa sai ka kashe a nan gurin. To amma me, bari mu gwada da WhatsApp ku gani shi ma, tunda WhatsApp shi ma mutane suna amfani da shi. Sai mu dawo baya, sai mu nemo WhatsApp ɗinmu. Yanzu bari mu nemo WhatsApp, sai mu yi ƙasa, sai mu yi haka, sai mu zo gurin WhatsApp. Ga gurin WhatsApp nan, sai mu danna a kai. Misali WhatsApp ɗinmu ne wannan, WhatsApp Business, sai mu danna akan haka. Muna danna akan haka, sai mu zo sai mu rufe. To duk lokacin da aka turo mana sako, ko da wayar mu a kunne take, a kulle take, ba zai dinka fito mana ta saman nan ba, sannan kuma ba zai dinka fitowa a matsayin notification yana haskowa ta kan wayarka, ko da a ce baka amfani da wayarka. Kamar yadda na faɗa, ko da password, in dai baka kashe wannan abun ba, za a dinga ganin sakunan ka suna ta shigowa ta sama. Idan mutum ya ɗauka zai iya gani, kaga ba sirri. To wannan shine settings na farko. To abu na biyu kuma shine digital balance. Me digital balance yake yi?
Settings ne a cikin wayoyin Android. Wasu wayoyin za ku iya shiga ku ga ba ku ga digital balance ba, saboda watakila suna amfani da tsohon version na Android, amma mutanen da suke amfani da version 9 zuwa 10, abin da ya sama, za su iya ganin digital balance. Idan baka gani a wayarka ba, version ɗinka ne na Android ya ɗan yi tsufa, sai ka ɗan ƙara upgrading ɗinsa. Yanzu bari in danna a cikin settings ɗin ku gani. Ina danna akan settings, idan ka yiwo ƙasa ga wani guri nan da zaka ga an rubuta maka digital balance. Kamar yadda na faɗa, ba kowace waya bace za ku ga digital balance. Idan version ɗin Android ɗinka tsoho ne, ba za ka gani ba. Sai ka zo mi, sai ka danna akan digital balance. Kana danna akan digital balance, mai digital balance yake zai nuna maka duk lokutan da kake yi akan wayarka, ma'ana awa nawa kai kana amfani da wayarka. Sai ka zo misali ka danna start haka. Kana danna akan start, kun gani a nan gurin aka ce "Select a user who will be using this device", ma'ana ni ne zan yi amfani da wannan wayar a nan gurin kenan haka. Sai in danna akan me kenan. Me yana nufin ni. Wannan kuma my child, idan ɗanka ne, sai ka zo ka danna akan nan gurin, sai ka je ka ƙara sita-sitan. Amma yin wannan na farkon zai baka dama ka gane me ake yi a na ƙasan nan, my child ɗin nan, ma'ana ɗana. Kawai bari mu fara yin wannan wanda a matsayin ni ne zan haɗa digital balance akan wayata ta Android. Sai ka zo mai, kana danna akan me, aka tambaye ka "Who will be using this device?", waye zai amfani da wannan wayar? Kun gani kenan. Sai in zo mai, sai in danna akan OK. Ina danna akan OK, kun ga me mai digital balance ɗin yake gaya mana? Kun ga yana gaya min kan cewa na yi awa 6 da minti 13 akan wayata. Kun gani me a cikin wayar tawa na yi amfani da WhatsApp Business, na yi awa 2 da minti 23, Facebook kuma na yi awa 1 da minti 46, Chrome kuma na yi minti 33, sannan others saura kuma sun ci min awa 1 da minti 29. To wannan shi zai baka dama ka gano awa nawa kake yi wajen amfani da wayarka, minti da minti nawa kai kana mu'amala da wayarka da sauransu. Kun gani, ga sunan dai duka. Idan kuka ƙara duddubawa, akwai sauran abubuwa da zaka gaggani, zaka iya sa masa password da sauransu. To kamar mutane waɗanda suke da yara za su iya kunna musu digital balance ɗin nan, kamar waɗanda suke ba wa yaransu wayoyi don su yi karatu ko wani abu haka mai mahimmi, sai su je kuma suna shashanci, ma'ana suna kallon YouTube ko wani abu daban. To da ka zo ka karɓi wayar mutum, zaka ga nan gurin, zaka ga me yake, zaka ga WhatsApp yake yi ko kuma karatun yake yi ko kuma wani shashancin nasa yake yi. To wannan digital balance din zai taimaka maka lokutan da kai amfani da shi wajen amfani da wayarka.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi da bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.